Musoma labarin namu da fadar shugaban ƙasa. Shugaban jamhuriya General Darmi Abdurrahman Tchiani, wanda ya wata gana a yau ɗin nan tare da mataimakin shugaban ƙasar Venezuela, wanda ya zo domin su tattauna akan hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu dangance da sha'anin man fetur. Daga nashi ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine shi ma ya gana a yau ɗin nan da ministan harkokin waje kuma mashawarci na shugaban ƙasar Italiya Antonio Tajani, wanda suka tattauna akan sha'anin tsaro, ilimi, kiwon lahiya, noma da kiwo da dai sauransu. Ministan ilimi da bincike Farfesa Muhammadu Saidu ya yi ziyarce-ziyarce a yau ɗin nan a ma'aikatan da ke ƙarƙashin jagorancinsa. Ƙarin bayani tare da Balkisa Maman Isaka.
Ministan ilimi mai zurfi, bincike da ƙirƙirar fasaha, Profesa Muhammadu Saidu ya kai ziyara a babbar jami'ar Abdu Mummuni ta Yamai. Wannan ziyarar ta minista ya yi ta ne akan abu guda biyu masu mahimmanci. Na farko, ya fara ziyartar wani gini da ake ginawa wanda ya hada da zauren karatu, amphitheater a turance, da kuma ofisoshi. Wannan gini an soma shi ne fiye da shekara 5 da ta gabata a cikin jami'ar a ɓangaren masu karanta karatun haruffa, Faculté des Lettres a turanci. Minista Profesa Muhammadu Saidu ya yanke shawarar ɗaukar nauyin idasar da wannan aikin ginin. Sannan ziyarar ta biyu inda ya je ɓangaren kimiyyar kiwon lafiya, Faculté des Sciences de la Santé a turance, wajen buɗe kilasoshi guda shidda da aka gina. Waɗannan kilasoshi guda shidda da aka gina, wanda a cikin kowace kilas za ta iya ɗaukar ɗalibai 150 tare da duk abubuwan da ake buƙata. Kuɗaɗen wannan ginin zai kai darajar kimanin miliyan 658. Kamfanin da aka ba nauyin wannan aikin ya cika alkawali na ƙare aikin a tsawon wata 8. Wannan ya nuna cewa jajircewa ta hukumomin yanzu wajen ganin masu koyarwa da ɗalibai sun samu mafi kyakkyawan yanayi.
Yau ga munan kwamitin Doso, mun zo mu amsa kira ne da President Tchiani ya ta Tillabéri, ya ce in kaman kowane Nigerian ya sa dala 20, muna iya tara kuɗi wanda ya kai miliyar 2 da miliyon 700. Mu a Doso muka ce ba meeting za mu yi ba, caravane za mu yi. Caravane shi an mi caravane shi an mu hito mu da akomin mu tai wajen mutane mu ce musu to gashi abin da aka faɗi fa. Mu Doso ya kamata kan mu sha da baya, ya kamata mu tabbatar da wannan alkawalin da aka ɗauka. Don shi yasa muka yi ta yau, za mu ta yi autogare, za mu ta yi petit marché, za mu ta yi grand marché, duk inda ya kamata akwai jama'a mu za mu ta yi don gashin duki mu ce mutane to ga mun zo a diba a gani me ake iya yi ma ƙasa. Shine wanga alkawal da kwamitin ta ɗauka, shine muka fara yau, ba tsaya za mu yi ba. Muna ta yi a ƙauyuka, muna da gari wanda sun yi gari 26, za mu ta wajen su. Rar kasuwa wagga kes mun ganta ko ina da ya kamata. Muna so mu tara kuɗi fiye da abin da shugaban ƙasa ta tsammani. Wannan shine yau abin da muka yi. To mi wannan kuɗin mu gare mu ba kaɗan ba ne, ba kaɗan ba ne. 20 ce aka sa, amma mu 20 kin nan da yawa ce gare mu. Tun da aka tara 20 20 da yawa, abu da yawa ake iya yi a cikin ƙasar ta Nijar. Al'umma kira ce za mu yi gare su, mu ce musu wanga kira shugaban ƙasa yayi, wanga nazarin da shugaban ƙasa tun nazari ce yayi, nazarin da yayi ya kamata mu maida shi alkawali, ya kamata mu ɗoka a kanmu mu ce nazarin da yayi mu mun maida shi alkawali, mu za mu cika wannan nazarin, wannan alkawalin Allah ya tabbata mu dai komin kin Doso mun cika ta.
A ci gaba da labarin namu.